Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa, infertility, matsalar sanyi, STDs, da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta, hepatitis, ko ciwon koda, kidney, duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ni jirgin ƙasa ne, idan ba duk wanda ya shiga hanya ta sai na markaɗe shi ba, Allah ya tsina.
Ba na gayya wajen kayar da maki.
Magautana ne suka sani a gaba. Ƙarya ne, ba za su iya ba fa.
Shirin fim ɗin Madugu Return zai fara zuwar muku a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 da kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Kada ku manta, a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilun.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu.
Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin N'Djamena. Jama'ar da suke N'Djamena, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin N'Djamena. Dukkanin wanda ke buƙatar magani, kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wace ce ke gaza ganewa?
Ina zaton ne maka ƙarin lokaci akan yadda na ƙayyade maka. Amma babu komai tun da kai kaɗai ne fasinjan. Balantana ragowar su yi ƙorafin an ɓata musu lokaci. Saboda haka sai wata rana. Ni mayaudariya ce, amma ba masheƙiya ba. Bindigan ta gaske ce. Ban yi hakan da nufin komai ba, sai dai kawai ina son in san abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka.
Sai gashi kuma biki samu ba. Kin yi kuskure da kika nuna bindiga. Ba komai bindiga take bayarwa ba. Da a ce ma murmushi kika yi, za ki iya yaudara ta ki samu abin da kike so. Saboda haka sai wata rana. Amma ina so ki sani, za mu sake haɗuwa. Za mu haɗu ne a wata siga. Lallai zan baki mamaki.
A kwatancen da aka miki, ya miki kama da wanda ke ga hoton nasa?
Gaskiya za su iya zuwa ɗaya, amma kamata ya yi mu kira shi mu gayyace shi ya zo ya tabbatar mana.
Good. Haka ne. Hakan yayi, kawai a gayyato shi.
Yallaɓai. Jiya aka sallame shi daga asibiti. Ba ka ganin gayyatar sa da za mu yi nan zuwa police station zai tada hankalin 'yan gidansu?
To me a cikin zuwa police station? Ba kya tunanin dan shi muke yi? Yanzu in ba Allah ya kiyaye zo da ƙara kwana ba, ai da yanzu wani labarin daban ake yi.
Haka ne.
To amma ke me a mind ɗinki?
Ba komai. Hakan yayi. Amma a nawa ra'ayin, da ka bani da sai in je gidansu in nuna masa hoton da kaina.
Okay? Ko ya zo, ko ki je, duk abu ɗaya ne. Kawai abin da muke buƙata shine ya gane wanda ke cikin hoton kuma ya tabbatar mana.
Okay, sir. Thank you.
Ki mai da hankali, addu'a ki ƙara yi, kariya ga masu bakin iyaye. Addu'a ce ki sani, makamin mumini, duk wani musulmi idan ya riƙe, Allah ne zai kare shi daga dukkanin sharri, masu kullum na firci ko asiri. أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا.
Raba ni da ke, na ta'allaka ƙawa zuci na taƙidi na rayu da ke, da ban san so ba sai da na.
Al'amin.
Ya kamata ka rage yawan tunanin nan fa.
Illar ta ba ta da magani, so na gaskiya.
Wannan tunanin da kake fa, Al'amin, ban ga abin da zai amfana maka ba.
In Allah da zan kiyaye, mama.
Yarinyar nan da kake tunani akan ta, Al'amin, ta riga ta mutu. Duk irin san da kake mata fa sai ka haƙura. Ka nemi wata ta maye maka gurbin ta mana.
Kai ko za a karnuka yabanta ba za na sauya ba. Ko duk duniya suke na kanta ba zan ga aibu ba. Nisan ta ɗai na riƙe yarai na banda dalili. Ban san menene yasa take yin nesa da ni ba. Wace ce, wace ce ne?
Al'amin, shawara. Me zai hana ka fara soyayya da wata? Na tabbatar idan aka kwan biyu za ta cire maka yawan raɗaɗin da yake damunka da tunanin nan da kake fama da shi.
Ni dai kin gama ban taɓa soyayya ba. Lokaci ɗaya yarinyar nan ta zo ta ce tana so na. Kuma yanzu ga abin da ya zo ya faru, ban san wa zan so ba.
Ba Al'amin, kamar ba namiji ba. To yanzu me kake nufi? Kai yanzu a tunaninka kana zaune nan ka miƙe ƙafa ka kawai wata za ta kuma wanke ƙafa ta zo ta ce tana son ka?
Ba haka nake nufi ba, mama. Ina nufin dai kawai shine ban san wace ce zan so, ban san wace ce zan so ba, mama.
Haba Al'amin. Duk matan nan na duniya, Ka duba mana ka ga wadda ka ga ta dace da kai. Sai kai mata magana. In ta yadda ta amince shi kenan, in bata amince ba suna da yawa, sai ka nemi wata. Ai haka ake yi.
Yanzu mama, wace ce kika ga ya kamata na so?
Yaro yaro ne. Al'amin, ka fatina waccan ma fa ba ni na zaɓar maka ba. Yanzu ma kai za ka duba da idonka ka ga irin wadda ta dace da kai mai nutsuwa. In ya so shi kenan sai kai mata magana. Ai haka ake yi. Al'amin, abin da ya sa nake so kai aure, kaga dai girma ya riga ya hau kanka, mahaifinku ya riga ya mutu, kuma kai kaɗai ne ɗan shi namiji. Kaga ya dace a ce duk abin da ya taso a gidan nan, kai za ka shiga gaba ka zama wakili. Kaga irin wannan in kana da aure za a fi ganin ƙimarka da mutuncinka.
Haka ne, mama. To amma ni na ganin, mama, kawai ki zaɓa min duk wacce kika zaɓa min.
A Al'amin, ba ni zan zauna da ita ba. Kai da zaka zauna da ita kai ya kamata ka zaɓo matar da ta yi maka. Ni a matsayina na mahaifiyarka, tsakanina da kai in baka shawarar da ta kamata.
Duk wacce kika zaɓa min, mama, zan yadda na aure ta, ba don komai ba saboda ina so na auri wacce za ku zauna lafiya, sannan kuma ta girmama ki, ta yi miki dukkanin abin da ya dace, mama.
Na gode Al'amin da wannan damar da ka bani.
To mama.
Amma in dai son raina ne ni, to ka auri Ruma.
Aure lokaci ne.
Mama, Ruma ta miki?
Kwarai da gaske Al'amin. Saboda Ruma ni dai ba ta da wata illa a wurina. Yarinya ce mai kirki, mai mutunci, kuma tana da tarbiyya, kaga kuma tana ƙaunar mu.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni.
Wanda ya kashe anti, na ga gawar shi, an kashe shi.
Kin ga gawar?
Na ga gawar.
Me abin da kika ji suna faɗa?
Mamaki suke yi, me zai haɗa shi da wani da zai masa irin wannan kisa.
Ya cancanci fiye da abin da ya baka.
To yanzu menene mataki na gaba?
Kamata ya mu bar gidan nan.
Zuwa ina?
Wajen da za mu ɓuya daga farmakin yallaɓai.
To shi kuma wannan gidan mai yaya da shi?
Mu bar shi a yadda yake tun farko. Idan komai ya lafa, sai mu siyar da shi, mu ƙara gina wani a wani wajen.
Yaushe ne za a daina farautar ka? Baka da tabbacin wannan lokacin. Sannan kai da bebi ake farauta ba da ni ba. Me yasa zan shiga cikin waɗanda ake farauta bayan babu ni a ciki?
Shin za ki iya zama ki kaɗai a nan?
Ko ba zan iya ba, ya kamata na tursasa wa kaina dole na koya. Ko kuma na samu wanda zai taya ni zama mu zauna tare.
Shin kina da tabbacin Oscar baya da waɗanda zai iya sa su bibiyi dalilin me ya faru ko kuma su ɗaukan masa fansa? Sannan ba kya tunanin idan yallaɓai ya gano kuna da alaƙa da rayuwar baby sai ya sa an bibiye ki?
Gudun ƙaddara, guzurin tar da shi. Kafin rasuwarta ganin take idan ta gudo a nan ta tsira. Ashe bata san a nan za ta tarar da ajalinta ba. Don haka dole duk inda za mu gudu mu ɓoya, watakil ajalin yana can yana jiran mu.
Umma, ya mai jikin?
Jiki alhamdulillah, ya ji sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin, amin.
Ranke daɗe, ya hanya?
Wala lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Allah dai ya sa lafiya.
Wala alhamdulillah, lafiya ƙalau. Dama na zo ne in duba ka kuma sannan sai mu tattauna akan kes ɗinka.
Allah sarki. Ai na ganki ne da uniform kuma ban taɓa ganin ki kin sa ba.
Eh, dama wani zubin ana yin haka. Wataran ka gan mu da uniform, wataran kuma ka gan mu da suit.
Bari in kawo miki ruwa ko?
A Umma, ki zauna ki huta, wala na gode sosai.
To shikenan, to duk da haka dai bari in ba ku guri sai ku tattauna ɗin ko?
To ba damuwa Umma.
Ya zama dole mu nemo lambar yarinyar nan.
Amma ta yaya? Ita ta ce ba ta da lambar, sannan shi kuma gayan ya ce wai ya kai wayarsa gyara.
Gashi su kwatanta mana gidansu sun ƙi, su ba mu lambar sun ƙi. Yanzu ya za mu yi?
Ni abin da yake ma bani mamaki shine a gabansa mota ta buge yarinyar nan ta faɗi ta mutu fa. Amma wai kuma ya zo yana neman ta.
Abin da nake nufi, akwai abin da suke kullawa. Saboda ya kamata mu gaggawan nemo su kafin gure kure mana. Domin abin da suke mana wannan suna raina mana hankali. Suna yawo da hankalinmu. Na gaya muku babu saki akan wani harka.
Alami, so nake ka kalli hoton nan. Menene?
Mamaki nake yi irin a ɗan kwatancin da na yi miki har kuka iya zana shi haka.
Al'amin kenan. 'Yan sanda suna da hanyoyin samun bayanai da dama. Amma Al'amin, ka tabbatar da shi ne kuwa?
Ƙwarai kuwa shi ne. Ga hoton kunamar da take hannunsa nan ma a gefe. Shi ne ko kwanto ba na yi a kanka.
Mun samu damar yin farautarsa cikin sauƙi.
Ina yi muku fatan nasara da kuma sa'a kan samunsa cikin sauƙaƙawa.
Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu.
Na tsane shi. Ba na son ganinsa. Na tsani ganin fuskarsa saboda baƙin azzalumi ne. Zuciyarsa babu haske ko kaɗan a cikinta.
Gaskiya ne Al'amin, duk wanda zai raba masoyi da masoyiyarsa ya cika marar imani, marar tausayi.
Ko jiya sai da na yi mafarkin cewa tana mafarki tana kuka tana gaya min cewa sun kashe ta a cikin kuka mai ban tausayi.
Sannunku da zuwa. Eh, me and my baby love. Are you going?
Yeah.
To, thank you.
Kaga Al'amin ne waya.
To.
Me ya kawo wannan nan?
Wai sani ne. Ƙarshenta ta fara san shi.
Taɓisha, ai da ta ga tashin hankali.
Kwantar da hankalinki. Yanzu ina shiga zan faɗa Hajiya a hana ta shigowa gidan nan kwata-kwata.
An ta Hafsa shi ma fa ya kamata a gaya masa.
Kar ki damu.
In kina da saurayi, sakaci da karki, yanzu ana ta yayin sinacin. Wannan shine yanayi, yanzu ake ciki, wace ake ta yi na samari, a riƙe shi karki.
Ki dalla, nan ba gurin zama ba ne ba.
Kai za ka iya tafiya inda kake so, amma ni dai ba zan bi ka ba.
Ke na mai gargaɗin ki, idan suka so a nan za su kashe ki babu yadda kika iya.
Idan ana daina tsoron mutuwa, ya kamata a ce na daina. Na taso ban san uwata ba kuma ban san ubana ba. Ko ina na je tsangwamata ake da ƙyamatata, wasu kuma zagina suke yi. Bebi ce ta tsaya mun a matsayin uwa da uba. Aminiyata kuma 'yar uwata yau tana ina? Shin idan na bi ka za ka kai ni inda wacce za ta maye min gurbinta?
Yanzu idan kin zauna a nan, ta ina ne za ta ci gaba da kula da rayuwarki?
Gara na zauna ina ganin kabarinta. Na san wacce take ciki a kwance ta yi min komai a rayuwa.
Hakan ba zai amfanar da ita komai ba. Haka zalika ke ma ba zai amfanar da ke komai ba.
Zama kusa da kabarin aminiyata ya fiye min gujewa mutuwata. Na gwammace na zauna su kashe ni, na mutu a inda ta mutu. Ko ba komai ban gudu na bar gawarta ba, don tsoron kada ni ma a zo a kashe ni. Ta nuna min halacci a lokacin da take a raye. Ni ma zan nuna mata halacci ko bayan ba ta raye. Na rayu da ita cikin amana, kuma na zaɓi na zauna da gawarta cikin amana. Gara na mutu a nan ga gawarta ga tawa.
حقايق صعبة ومش مفهومة، أنا بدعي ربنا يدوم حبنا.
Ya dai?
Gaskiya mama, bai kamata a bar matan ta ci gaba da zuwa gidan nan ba wallahi.
Wace mata kuma?
'Yar sandan nan mana.
To me yasa?
A kan me za ta biyo shi har gida?
To kin tambaye ta kin ji me yasa take zuwa gida?
Haba mama, me haɗi na da ita har da zan tsaya ina wani tambayar ta?
To ai da kin san haka ne sai ki zaunar da ɗan uwan naki ki tambaye shi me yake kawo ta gida.
Magana ce guda ɗaya zai faɗa, ca zai min akan kes ɗinsa take zuwa.
To akan me yasa ba za ta rinka zuwa saboda kes ɗin nasa ba?
Mama, fakiya ta yi da maganar kes, amma ba shi ne yake kawo ta ba, da wani abu a ranta wallahi.
To ya aka yi kika sani bayan ba ita ta faɗa muku ba?
Mama, son shi fa take yi fa, kuma take fakewa da bincike.
Ita ce ta faɗa miki ta ce tana son shi ko kuma shi ya gaya miki Al'amin ɗin ya ce son shi take?
Ai alamu ne suka tabbatar da haka.
Alamu? Me yasa kuke amfani da alamu bayan ba ku ji a bakinta ta furta ba?
Mama, idan ba son shi take ba, me yasa kullum sai ta dinga bin sa har cikin asibiti, har asibitin fa da yake a kwance sai ta bi shi? Son shi take.
To gaya min, waye ya haramta mata son nashi in tana son shi?
Haba mama. Yaya garu ma za a bar shi ya so wata?
To me yasa da can a baya akwai Ruman kuka bashi ya so wata, yanzu ne kuke so ku yi haka?
Ai Ruma lokacin bata nuna tana son shi ba.
To yanzu ita Ruman ce ta gaya miki da kanta ta ce miki tana son shi?
Mama, an face fa labarin zuciya a tambayi fuska.
To me yasa za ku yi amfani da labarin zuciya bayan ba ji kuka yi an faɗa ba? Ce nake dai duk sauran ungozoma ai ta jira a haihu ko?
Ni dai mama zaɓi na Ruma nake so ya aura.
To me ya hana ki ki zauna da ɗan uwan naki ki cusa mishi ra'ayinki na son Ruman a zuciyar shi?
Haba mama. Mama, ai ke yafi dacewa ki goyi bayan Ruma mama.
Yanzu Ruman ce ta turo ki ki mata kamfen kenan.
Mama, ko dai 'yar sanda nake so Alamin ya aura ne.
To ko ni ma labarin zuciya kika gani a fuskar tawa?
To mama, in ban da haka mama, an bi nan an bi nan sai wani kakkare 'yar sandan nan ke yi.
To bari ki jin gaya miki. Ni da kika gani nan zaɓin Allah nake nema da Ruma da 'yan sanda. Fata nake Allah ya zaɓa mishi wacce ce ta gari mafi alheri da za ta zama a rayuwar shi, mu ma ta zame mana mafi alheri har a lahira gaba ɗaya.
Gaskiya ne mama, amma fa Ruma ce wallahi mama, Ruma ce mai maza mai maza, mu je mu karasa zancen.
Kin wani zo kina da babbata raina.
Ya haƙuri, ya haƙuri uwata.
Sai neman ki nake gashi kin daɗe
Hajiya Roma, ya na ga kin yi shiru?
Daure daure dan Allah karki.
To amma ni dai na san ba haka kike ba.
Da yake kuma ga gidan rediyo an kawo maka, ai sai in zauna in ta magana kamar wata cakwaikwai.
Allah ya ba da haƙuri. A Ruma, ina ke ƙoƙarin zuwa kuma?
Gidanmu mana, ka ɗauka daga sama na zo ne ba mu da gida?
Ruma, ni dai ban san ki da irin waɗannan maganganun ba.
Ka ga dan Allah, shiru shiru fa ba tsoro ba ne ba, gudun magana ne, kuma zama da mara gaskiya ai ba shi da wata rana ko?
Ni wace rashin gaskiya ne miki? Ruma, ni wannan rashin gaskiya ne miki? Kin ga tsaya. Ruma, me haka? Ruma, tsaya. Ruma, don Allah ki saurare ni.
Me amfani ni in saurare ka tunda wacce take son ka ta saurare ka?
Ruma, ba fa abin da yake ɗauka ba ne ba fa.
Idan ni ba abin da nake ɗauka ba ne ba, ai ita abin da take nuna daban ne ko?
To amma kuma ai ni ya kamata ke da
Me yasa zan yarda da abin da kake gaya min daga fatan bakinka bayan abin da nake gani a zahiri daban ne?
Roma, gishiri da sukari suna kama da juna, amma kuma ɗanɗanonsu a baki ba iri ɗaya ba ne.
Yanzu kai so kake na yarda da gishiri a matsayin sukari sannan in yarda da sukari a matsayin gishiri?
So nake yi ki yarda da gishiri a ɗanɗanonsa, sukari ma ki yarda da shi a ɗanɗanonsa.
To shikenan, yanzu bambance min da ni da ita wace ce sukarin wace ce gishirin?
Ke ce gishirin kuma ke ce sukarin.
Kaga wannan ya tabbata ma raina hankali kenan. Baka ma san wanne nake ba, ni ce gishirin ni ce sukarin. Ya nuna cewa kenan ba ni ma da wata mutunci ko daraja a gurinka, ba kowa bace ni.
Ba haka ba ne. Na zaɓe ki ne a matsayin gishiri da kuma sukari saboda kowanne yana da matuƙar amfani a rayuwar ɗan adam. Zan so a ce ki zama min sukarin da zai zama min zaƙin rayuwata na iya adadin rayuwata a doron ƙasa. Kamar kuma yadda zan so ki zama min gishirin da zai sa ɗanɗano a rayuwata na har na koma ga mahaliccina.
Da ban san so ba sai da na fara yin sarki. Wai wace ce ne dan Allah ki zo kira da ni. Soyayya illar ta bata da magani. So na gaskiya.
Zi? Lafiya kuma na ganki a cikin damuwa haka?
Yana ina?
Waye?
Ke ma kin san wanda nake tambayan ki ai.
Oh, bakin ce in fita harkan shi ba. To ni ba ni da wata haɗi da shi.
Ni ina da haɗi da shi, tunda ni na kawo shi.
Gaskiya ne. Kuma tare za mu koma. Zai. Jiya da daddare na ji kuna magana akan ƙanwata ke da wannan. Don Allah, ina so ki taimaka min, zan yi miki tambayoyi akan maganar da na ji kuna yi. Ba laɓa ne muku ba, saboda laɓa yara mun ne a addini. Na ji maganar ce ta shafe ni, kuma abin da ya shigo da ni magarin nan kenan. Shi yasa na saurara. Ki taimaka min, ko nawa ne zan biya ki.
Ko nawa ya biya ki, ba zai taɓa biyar ki diyyar ranki ba.
Yaro fa baya taɓa zama mutum sai ya girma. Ina so ki sani, duk girman gari komai nisansa akwai wani a gabansa. Ɗazu na baki alamar haske na da cikin gane. In kika yi wasa da wuta za ki ƙone.
Kaltima ta mutu. Kuma sirrin da yake nema ki faɗa masa shine sirrin da Kaltima ta so ta faɗa masa ta yi salwantar rayuwarta.
Kaltum ta mutu.
Ƙwarai kuwa, Kaltima ta mutu. Ka san ta mutu, amma ka sawo ta a ciki, wacce ka san har abada ba za ta ƙara dawowa ba.
Kaltum ta mutu.
Ƙwarai kuwa, Kaltima ta mutu. Abin da yake nema ki faɗa masa, to shine ya sanadiyar rayuwar Kaltime. Idan kina da niyyar gaya masa, to sai ki gaya masa. Idan kuma baki da niyyar salwantar da rayuwarki, to za ki iya gimtse bakinki.
Wa ya kashe ta?
Kamar yadda na gaya miki, idan za ki gimtse bakinki, to ki gimtse. Idan kuma kin yi shirin salwantar da rayuwarki, to ki ci gaba da magana. Ina za ki je? Ina mai tabbatar miki duk waɗanda suke bibiyar rayuwarsa, to ke ma suna bibiyar rayuwarki. Domin sun samu bayanin komai akan ki don kuna tare.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ni jirgin ƙasa ne, idan ba duk wanda ya shiga hanya ta sai na markaɗe shi ba, Allah ya tsina.
Ba na gayya wajen kayar da maki.
Magautana ne suka sani a gaba. Ƙarya ne, ba za su iya ba fa.
Shirin fim ɗin Madugu Return zai fara zuwar muku a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 da kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Kada ku manta, a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilun.
Wai menene so, menene ƙauna, mene abin da ciki ya kunsa? Tambaya dai ko ban amsa. Na gani ya gwanar kyawawa, kaunata ta bi sassan raina, ta bi jikina ta ratsa.
Don Allah don Annabi anti, ki rufa min asiri, ki taimake ni.
Taimako ɗaya zan iya yi miki shine ki gimtsa bakinki. Idan kuma kina da lambar sa, to ki goge.
Na yi alkawari insha Allahu zan kiyaye, anti.
Idan sun tambaye ki, ki ce nan gidan kika rako shi, kuma a nan gidan kika rabu da shi.
To.
Idan suka ce miki me yake nema, ki ce musu Kaltumi da kuma ƙanwarsa Maryam.
To. Zan faɗa musu.
Idan suka tambaye ki cewa ya faɗa miki wani abu, ki ce musu bai faɗa miki komai ba.
To.
Ki maza maza ki bar gidan nan, sannan kuma ki tabbatar kin kashe wayarki.
To.
Da Allah muna tambayar Zi.
Zai? Gaskiya zai bata ne.
To, Allah a taimaka mana da lambar wayar ta mana in za mu samu.
Ok, ina da number ta.
Ok.
Ok, gashi.
Dan gwada mu ga za ta shiga.
The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later.
Wannan ta takashi take fa.
Wayan zai a kashe? Gaskiya iya sanin da na yi mata ba ta kashe wayarta.
A da Allah, to babu wata lambar tata?
Gaskiya ba wani number nata. Sanin da na yi wa zai layi ɗaya ne da ita.
Ok, to yanzu a ina za mu iya samun ta?
Eh to, gaskiya zai ba ta da takamaiman wajen zuwa. Amma ku kira Kaltumi. Maybe suna tare.
To, gidansu fa?
Gaskiya wannan ne kuma ban sani ba. Tun da muke da ita ban san, na san da inda take zaune a da, amma yanzu ta sake wuri.
Bayan wannan fa, a ina ne za mu iya samun su?
Gaskiya babu takamaiman inda za ku same ta. Amma lafiya kuke neman ta kuwa?
Tun jiya suna tare da wani abokinmu ne ba mu gan shi ba, hisa muke miki tambaya don mu san inda suke.
Eh to, duk inda zai zata iya dare sai ta zo nan wurin. Amma in ba damuwa ku yi haƙuri ku jira ta. Za ta zo insha Allah.
Ok, to ba matsala.
Kai misalin so na da yawa bai hawa ma'auni, dan in ya kama rai lakar jiki.
Ya tabbatar da shi ne?
Ya ga hoton kuma ya gane shi, ya tabbatar da shi ne.
Kenan su suka harba yarinyar nan kenan, kuma suka je asibiti suka sace ta.
Ya tabbatar min a gabansa ya harbe ta.
Da farko na yi tunanin sun harbe ta ne domin su sace motarta. Amma to me yasa suka je har asibiti kuma suka ɗauke ta?
Yallaɓai, na fi zargin sun harbe ta ne saboda ta mutu a nan take. Da suka ga cewa bata mutu ba, suka biyo ta asibiti domin su ɗauke ta. Kuma gashi sun yi nasara sun ɗauke ta ɗin.
I may confused. Amma me yasa ba su kashe ta a nan asibitin ba? Suka sace ta suka tafi da ita.
Ba mamaki wanda ya saka su aikin ne ya kasa samun nutsuwa. Ya sa ya ce sai ya ganta ido da ido. Sannan ya tabbatar da cewa ta mutu a gabansa.
Ko kuma 'yar wani ce ba? Suke so su karɓi kuɗaɗe a wurin iyayenta. Domin an tabbatar da suna yin garkuwa da mutane.
Ko kuma akwai sirrin da suke tsoron cewa za ta fitar da shi. Domin kuwa in dai har 'yar wani ce, To ya kamata a ce ya sanar da 'yan sanda.
Amma suna yin barazana idan har aka sanar da 'yan sanda za su kashe wanda suka kama. Musamman idan suka aika mai da hotonta a yanayin da take. Kin ga ko hakan zai iya sa ya yi shiru ba tare da ya sanar da hukuma ba.
Komi zai iya faruwa. Yanzu dai mu fara yin binciken wannan ɗin. Na tabbatar idan ya shiga hannunmu za mu samu abubuwa masu amfani daga hannunsa.
Gaskiya ne.
Ya kamata ki samu lokaci ki ƙara yin nazari akan magana da na gaya miki.
Matakin da na ɗauka ne baka yadda ba ko kuma tantama kake a kai?
Yanzu idan muka zauna a nan, ban san wani abu da za mu yi ba, kuma ban san wata sana'a da za mu yi mu tsira ba.
Muna da ragowar kuɗi wanda zai ishe mu ka fara sana'a da shi, da za ka riƙe mu da shi kafin nan gaba wani abu ya zo wanda ya fi wannan.
Ke kin gani ba wata sana'a da na iya sama da adan nan na yanka ko na sheƙe. Kin gane ai?
Haka kuma za ka ci gaba da rayuwa, baka da muradin ka sauya, ka ci gaba da rayuwa kamar sauran mutane?
Na taso a ƙasar Kamaru a cikin maraici da kuma talauci, wanda hakan ne ya sa na faɗa cikin wannan gurɓatacciyar rayuwar. An horar da ni ayyukan ta'addanci tun ina ɗan ƙarami na. Shin ke a tsammanin ki wannan abu ne mai sauƙi da zan iya rabuwa da shi tamkar sanya hula ka cire?
Tabbas ba abu ne mai sauƙi ba, amma yanzu a halin da ka tsinci kanka babu wanda zai sa ka kashe wani, za ka iya denawa.
Iya tsawon rayuwata na yi ta ne a yawace-yawace daga nan zuwa nan. Kina ganin abu ne mai sauƙi na iya zama guri ɗaya?
Ka yi tunanin wata sana'a da za ka iya yi. Kowa da haka yake koya har ya zama wani. A hankali za ta baka damar yawo duk inda kake so, sa'an nan kuma kana ci gaba da gudanar da sana'arka.
Wace sana'a kike ganin za ta dace da ni?
Zama za mu yi, mu yi tunani na tsanaki, za mu samu mafita. Akwai ƙofofi da yawa da suke a rufe wanda kawai ƙwanƙwasawa mutum zai yi su buɗe masa, sa'an nan kuma ya shiga ciki ya dace da rabo mai girma.
DSP, any progress?
Sosai kuwa. Domin kuwa ya kalla wannan hoton kuma ya gane matashin.
Good.
Kuma yanzu insha Allah za mu fara bincike kenan. Kuma da yardar Allah za a dace.
So ni ma akwai ni good information da na samu wanda wannan abokin na na Kamaru da na tura masa ya ce lalle shi ne, kuma babban ɗan ta'adda ne, ɗan bangan siyasa ne. Shi ne ya tsallako Najeriya ya ci gaba da harkokin shi na ta'addanci, kuma ya gaya min cewar sunan shi Socket. Ya ce lalle lalle a ɗauki babban mataki akan wannan yaron. Sannan ya ba da shawarar cewar me zai hana a buga shi kamar wanted ko a buga shi wanted, inda hali a ɗan sa na goro cewa duk wanda ya gan shi ga na goro za a ba shi.
Lallai na ji daɗin wannan bayanin.
Ganin yadda na samu labarin hankali na ya tashi da kuma yadda ya garkuwa da PA ɗina, shi ne na ga cewar ni zan sa na goron don a yi gaggawa kama bawan Allah nan a hukunta shi.
Gaskiya ne yallaɓai. Da a ce dukkan mawadata haka suke, to tabbas mu ma jami'an tsaro abubuwa da yawa za su zo mana da sauƙi.
Gaskiya ne, wannan duk gaba ɗaya yi wa kai ne.
Addu'a ki ƙara yi, kariya ga masu bakin iyaye. Addu'a ce ki sani, makamin momini, duk wani musulmi idan ya riƙe, Allah ne zai kare shi daga dukkan.
Me kake shawartawa?
Ina tunani ne. Idan na zauna a nan na tsawon lokaci, dole zaman zai gundure ni. Saboda babu wata wadda za ta dinga ɗebe min kewa.
Wace irin ɗebe kewa kake nufi?
Lokacin da baby tana nan, soyayya miki tana matuƙar sa ni nishaɗi da farin ciki.
Da ban san so ba.
Zan iya yi maka duk abin da take maka.
Sai da na fara.
Ita fa soyayya muke yi.
Zan maye maka gurbinta.
Soyayya.
Me yasa za ki ci amanarta?
Ko kaɗan bai zama cin amana ba. A matsayin ƙanwa take ɗauka ta. Menene dan yaya ta rasu ƙanwa ta mayar gurbinta? Abu ne mai sauƙi mu saba da juna. Na san ko wane ne kai, na karɓe ka a yadda kake. Ni ma ka san wace ce ne, kuma ka karɓe ni a yadda nake. Idan ka ce sai ka nemo wata, kana buƙatar lokaci kafin kai kanka ka san wace ce ita. Sannan kana da tabbacin za ta karɓe ka a yadda kake?
Soyayya illar ta bata da magani, so na gaskiya shi ke.
Waye wannan?
Wannan shine Alamin, kuma maraya ne. Yana zaune da mahaifiyarsa da kuma ƙanwansa. Sana'an tela yake yi.
Ina jin ka.
Yana tare da ita soket ya harbe ta. Shi kuma ya bi soket domin ƙwace jakarta da kuma wayanta. Shine muka bige shi da mota.
Me ya faɗa a 'yan sanda?
Iya wannan hoton kunamar hannunsa kaɗai ya sanar da 'yan sanda. Amma bayan wannan bai san komai ba.
An samu lambarsa?
An samu.
Yana waya da ita?
Ba shi da lambarta, kuma bai san sunanta ba, bai kuma san komai a kanta ba.
Good. To kusa ido a kansa.
An gama ranka.
أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة.
Alamin, ya aka ka san gidanmu?
Ke aka kika san nama gidan?
Baka bani ansa ba.
Ke ma ai baki bani amsa ba.
Tambaya ne aka yi min kwatance.
Ni ma tambaya ne aka yi min kwatancen.
Namban waya na fa, ita kuma a ina ka samu?
Ita ma ne ma na yi aka bani ita.
So shikenan, mu samu wajen mu zauna.
Ba zama ne ya kawo ni ba.
Amma ya na ga kaman gaggawa kake yi.
Kwarai ko haka ne, kin canka, gaggawa nake yi. Ki cika min alƙawari na kamar yadda kika ɗauka.
Wani alƙawari kuma?
Kin yi min alƙawari akan cewa matuƙar na gama baki labarin masoyiya za ki kai na ga wata.
So me yasa ba za ka bari ba sai wani lokacin?
Ni me yasa ban taɓa ce miki ki bari sai wani lokacin zan cika miki alƙawarin da na ɗauka ba?
Dan Allah dan Annabi zan so kai min uzuri sai wani lokacin.
Dan Allah dan Annabi zan so ki taimaka ki min uzuri ki kai ni na gaggawarta a daren nan.
Kaga Al'amin, ba zan iya ba. Aiki ne na riga da na gama maka abin da zan maka. Dan haka kaga tafiya ta.
Kinga Dija, tsaya tsaya tsaya. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Na rantse miki da Allah. Na rantse miki da Allah ba zan baki ba har sai kin gaya min inda yarinyar nan take.
Alamin, dakata mana, me kake ƙoƙarin kai min?
Ba zan dakata ba, ki gaya min ina gawarta take.
Ya matsayina ta 'yar sanda zaka dinga min irin wa'annan abubuwa?
Bindiga ce ke ko bindiga ce ke, idan ba sai kin gaya min inda gawarta take ba Allah ya tsina.
So dakata, ka matsa baya. Ka matsa baya.
Gaya min ina gawarta take.
Tana gidan Atika.
Ban gane me ya faru ba. To amma me yasa kika yi haka?
Alamin, na gaya maka haka ne saboda ka saba da raɗaɗin mutuwarta. Saboda ina tabbaci ba lallai ta rayu ba. Kuma a halin yanzu tunda na ɗauko ta daga asibiti ko hannunta bata motsa ba. Ballantana jikinta.
A hakan ina buƙatar son ganin ta.
Ina buƙatar son na ganta a hakan. Ina son na ganta a haka.
Ba damuwa. Mu je.
Kada ka yi zargin gaya maka gaskiya da zan yi kamar yadda kai ma ka gaya min.
Da gaskiya ce daga gurinki, ba na buƙatar ta. Zan same ta a wani guri daban. Ki riƙe a barki. Kamar yacce na gaya miki, tabbas za mu sake haɗuwa. Amma yanzu ba abin da zai hana ni tafiya.
Sai dai ina yi maka gargaɗi da ka kwana a gidan nan saboda dare yayi, ka bari idan safiya yayi sai ka fita kai tafiyarka.
Ba wani daren da jemage baya gani inda yana raye. Sannan dare ai ba baƙon kura ba ne. Ko biki san haka ba? Babu wani talatainin daren da zai iya hana na fita ko yin wani abu da nake so ne. Amma dai ki haddace kalmar da na gaya miki, za mu sake haɗuwa. Tabbas za ki ji mamakin haɗuwar da za mu yi da ke.
Baiwa Allah. Ina da yaƙini a cikin zuciyata cewa ba mutuwa ta ba, kuma ina da tabbaci akan cewa an tsawaita rayuwarta saboda wani abu wanda ban san ko menene ba.
Ina ma a ce wannan maganan da kake yi tana jin ka.
Ina da yaƙini cewa idan kunnuwanta ba sa jina, ruhinta yana jina. Baiwa Allah, ki gaya min wace ce ke? Me yasa kike bibiya ta? Baiwa Allah!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene kuma? Menene?
Al'amin, to ai kamanta mata ma.
Ba za ta mutu ba.
Alamin! Alamin! Inna lillahi wa inna ilaihi. Alamin ka. Alamin ka tashi, masoyiya ta tashi.
Masoyiya?
A cikin shafuffukan tarihi akwai waɗanda takun sawa mulkin su ya bar tabo maras gogewa a duniya.
Labarin shugabanni irin su Salahuddin Al-Ayyubi wanda ya ƙwace Jerusalem, ko kuma Sultan Muhammad Al-Fatih wanda ya kawo ƙarshen daular Rumawa, da dai sauransu irin su Alexander the Great na Macedonia, Napoleon Bonaparte na France, Saddam Hussein na Iraki, Genghis Khan na Mongolia, Muammar Gaddafi na Libya. Ahmed VC YouTube channel ne mai kawo muku videos masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa tare da tsananta bincike kafin kawo muku waɗannan labaran a harshen Hausa. Videos ɗin channel ɗin nan galibi ne game da labaran abubuwan al'ajabi irin su
Wannan kogi ne da ruwan shi yake tafasa. Ruwan yana da zafin da za a iya haɗa shayi da shi, kuma za a iya dafa ƙwai ma a cikin ruwan nan ko kuma a soya ƙwan duka a cikin wannan ruwan kogin. Halittun da babu su ko ina a doron ƙasa, mafi yawa a cikin su kalar su fari ne ko kuma transparent, kuma ba su da idanuwa sai dogayen ƙafafuwa da antennas saboda su dinga tattaɓa inda suke zuwa saboda ba haske.
Mutane sun riga sun fara canja halittun yaransu tun kafin a haife su. Da kuma labaran tarihin duniya kamar kusan shekaru 1000 da suka gabata. A wani ƙarni wani gawurtaccen mayaƙi ya bayyana daga cikin faɗin tsaunukan Asiya wanda zai girgiza tushen tarihi.
Wannan sarkin ya mulki ƙasar shi sau biyu, kuma yana cikin sarakunan da suka fi nasara wajen ƙara faɗin daular Usmaniya, wato da Ottoman Empire, a mulkin su da suka yi na tsawon ƙarni 600. Tun daga lokacin da Osman na farko ya kafa ta a shekara ta 1299 har zuwa rushewarta a shekara ta 1922.
Wannan shine labarin mutumin da ya kashe sama da mutane miliyan 15. Sunan shi King Leopold II, Sarkin Belgium. Domin samun waɗannan ƙayatattun bidiyoyin, ku yi searching ɗin Ahmed VC. Ku danna subscribe tare da ƙararrawa, sannan ku fara kallon videos ɗin da na haɗa don ku. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai bada maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya bada shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗaukewa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wata'ala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa, a duk inda kuke,